Baba, bari mu fara da wannan labarin da yake cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa birnin Brasilia, babban birnin ƙasar Brazil, domin ziyarar aiki ta kwanaki 2 akan gayyatar takwaransa shugaba Luiz Inacio Lula da Silva. Wanda wannan ziyara tana nuni da sabon yunƙurin ƙarfafa dangantakar tattalin arziki da siyasa tsakanin Najeriya da ƙasar Brazil, wadda ita ce mafi girma a Latin Amurka. Kuma Baba, ana sa ran wannan tafiya za ta haifar da jarin biliyoyin daloli musamman a ɓangaren noma da makamashi da kuma fasahar zamani.
To, gaskiya ne, a Brazil ƙasa ce mai tasowa amma kuma wadda ake da abubuwa da yawa da za a koya daga gare ta.
Na'am.
Musamman irin ƙasashenmu na Najeriya da muka kasa taɓuka wani al'amari wajen sarrafa albarkatun da Allah ya ba mu. Kuma muka shiga cikin wani yanayi da Brazil ta taɓa shiga irinsa. Ta taɓa shiga irinsa ta fuskar yawan cin bashi daga bankunan duniya da kuma masu ba da bashi na duniya irin su World Bank da IMF.
Na'am.
Brazil ta taɓa shiga irin wannan yanayi yadda har aka fidda tsammanin cewa ma ba za ta taɓa farfaɗowa ta zama ƙasa mai tsayuwa da ƙafafunta ba. To kasancewar yanzu Brazil tana kan gaba wajen ƙasashen da tattalin arzikinsu ke murzawa da sauri kuma ta samu shugabanni na gari kuma tana yin abubuwa da yawa a farkin ɓangaren masana'antu.
Na'am.
Kaga Brazil yanzu har jirgin sama tana ƙera.
Ita kanta Brazil.
Tana ƙera motoci, tana makamai, duk abin da Najeriya ba ta yi.
Masha Allah, masha Allah.
Kuma lokacin da ta shiga wannan hali na cewa kullum bashi yau bashi gobe, Najeriya ita ba ta cikin wannan hali a lokacin.
A wannan lokaci.
Mu mun dogara da abin da muke da shi, shi muke riritawa. Kuma ana bin bashi bai taka kara ya karya ba.
Haka ne.
Amma cikin ikon Allah yanzu ta girgije ita Brazil har ta miƙe.
Ga shi nan har ta ma kere ma gaskiya.
Ta zama ƙasar da za a je a gaya aka yi. Da haka wannan zuwa na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dama ce tambayi shi a Inacio Lula da Silva, shugaban ƙasar Brazil, ya ba shi sirrin ya aka yi Brazil ta girgije yawa ta fito daga wannan hali na rai kwakwai mutu kwakwai a matsayin ƙasa.
Yaya aka yi har suka kai ga wannan gaci? Haka ne. Haka ne. Gaskiya.
Yanzu ta zama ƙasa da za a iya dama da ita a fannin tattalin arziki na duniya.
Sosai za a yi duk in ana kiran ƙasashe wanda suka samu ci gaba, kaga tana ɗaya daga cikin ƙasar da za a ambata.
Tana ɗaya daga ciki. Yanzu akwai ƙungiya ta BRICS ta waɗansu manyan ƙasashen duniya suka haɗa kansu su saɓa da yadda ake tafiyar da watakila G7 da irin su ƙungiyoyin yammacin Turai na tattalin arziki.
Na'am.
To Brazil ita ce wannan B ɗin ta farko ma, BRICS ɗin ita ce.
To.
R ɗin kuma ita ce Rasha, I kuma India, sai Cuba, ga su nan da sauransu a ƙasashen da suka haɗu suka yi BRICS ɗin.
Masha Allah. Da kyau.
To kaga Brazil ta nuna cewa ta kai har a sa ta a sahun gaba a rukunin farko na ƙasashe da suka iya wato fita daga wani hali kuma yanzu suke so su nuna misali a ƙasashen duniya.
Gaskiya kam. Gaskiya. Gaskiya, gaskiya kam.
Da haka wannan ziyara tana da muhimmanci. Muna fata kamar yadda na faɗa mai girma shugaban ƙasar mu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai koyo darussa. Kuma tunda ba shi kaɗai ya tafi ba, akwai muƙarrabai, akwai ministoci, akwai ministan harkokin waje, akwai sauran muƙarraban tattalin arzikin Najeriya. To su ma za su tuntuɓi ma'aikatu daban-daban su gano ya aka yi, kuma za su jawo hankalin 'yan kasuwa.
Na'am.
Dama dai ɗaya daga cikin hamshaƙan 'yan kasuwan Najeriya, Alhaji Aliko Dangote, yana da kyakkyawar alaƙa da Brazil.
Masha Allah.
Tana da man fetur ita ma.
Kamar yadda Najeriya take da ita.
Ƙwarai, tana da sukari. Saboda da kusan duk sukarin da ake sha a Najeriya ma daga Brazil ake shigo da shi.
To.
Eh.
Haka ne.
Sannan a wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali, idan an ce mu 'yan ta'addanmu, 'yan fashin dajinmu dazuzzuka suke shiga, to Brazil na ɗaya daga cikin wani shigifa ta duniya da har yanzu suna da waɗansu dazuzzuka da babu irinsu a duniya.
To.
Suna da dazuzzuka sosai, manya-manyan dazuzzuka waɗanda wato a iya cewa in mutum ya shiga ba za ma a san ko zai iya fitowa ba. Amma kuma ya aka yi su ba su da 'yan ta'adda da suke fakewa a cikin nan.
Mummunan daji ne dai. Ba su da a cikin wannan daji gaskiya.
Ya ke harkokin tsaro ba su taɓarɓare ba a Brazil, alal misali.
Gaskiya kam, gaskiya kam.
Duk da tana Latin America da take da maƙwabta da suka shahara ko kuma suka yi ƙaurin suna wajen ta'ammali da ƙwayoyi da ma noma a abubuwan sa maye irin su tabar wiwi da sauransu. Ya kai Brazil da ita ta tsallake wannan abubuwa.
To Baba, baka gani ko akwai wasu dabaru da suka yi a kan hakan?
Shi yasa shugaban ƙasarmu zai koyo dabarun.
Ko wani Yawwa.
Da shi da muƙarraban gwamnati da suka je. Dama amfanin ziyara kenan.
Gaskiya kam.
Na farko ka gano mu ina muka yi kuskure.
Ya ɗan je ya ɗan samo sirrin gaskiya kam.
Ai shugabanninmu na da dama haka suke, Hajiya Binta.
Haka suke to.
Allah ya ji kan Audu Bako, gwamnan mulkin soja na farko na jihar Kano.
Baya zama.
Ya abin da yake kenan.
Baya zama.
In ya fita ya je ƙasa ya gano abu, sai ya dawo ya ce sai an yi a Kano.
Allah sarki.
Saboda Kano ta zama kamar ita ce mafakon, wato makwafin irin wannan wurare na ban sha'awa da ya je gano. To haka yanzu shugabanninmu na yanzu ma ya kamata su riƙa yi.
Kenan tafiye-tafiyen da yawanci shugabanni suke yi, wasu da suke danganta hakan kamar yawon tafiya buɗe ido ne, amma sukan tafi ne domin su je su nemo wa ita ƙasar ci gaba.
Ai dama na farko tafiya na farko akwai sada zumunci. Kowa dai ya san Bahaushe ma ya ce zumunci a ƙafa yake.
A ƙafa yake, haka ne.
Ka je ka sada zumunci da ƙasar wata ƙasa, to 'yan ƙasarka da suke can sun samu gata cewa shugabansu ya zo.
Ka je ka gano su, gaskiya kam.
Da haka suna da waɗansu ƙorafe-ƙorafe za su gabatar a gabansa. Sannan idan da ana ƙwarzabarsu, ana kyararsu a ƙasar, to zuwan shugaban ƙasarsu zai ba su kwarjini da ƙima da daraja.
A tabbatar su ma dai suna da matsayi, suna da ƙima.
Yawwa, yadda ƙasar za ta sake riƙe su a matsayin mutanen kirki.
Haka ne.
Sannan kuma bayan wannan ana tattauna akan fasaha da tattalin arziki da tsaro. Duk irin wannan ziyarce-ziyarce a amfanin su kenan.
Hakan ya kamata a ce shugabanni suna yi, ba a ce yau an ji ka ka tafi wannan guri, wannan kuma ziyarar da ba za ta amfanar da ƙasar ba.
Yawwa. Sannan kuma a taho da 'yan kasuwa. Shi yasa a tafiyar yawanci a tawagar shugabannin ƙasa ke tafiya da manya-manyan shugabannin masana'antu.
Masha Allah.
Abinda a turanci ake kira captains of industry. Za su je su haɗu da na can irinsu, sai su musayar ra'ayi, kuma daga nan a ce to mu ƙasarmu ga abin da muke yi, ku kuma ƙasarku ga abin da kuke.
Masha Allah.
Mu me za mu samu a ƙasarku mu zuba jari, ku kuma me za ku samu a ƙasarmu ku zo gashi muna da shi.
Masha Allah. Masha Allah. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah kuma ya bashi ikon yin abin da ya dace ɗin.
Amin.
To labarinmu na biyu shine na ministan lantarki Adebayo Adelabu ya bayyana cewa Najeriya za ta karɓi rancen dala miliyan 190 daga ƙasar Japan domin inganta wutar lantarki. Kaji wata kuma. Wannan yana
To kin san daga Japan aka tafi Brazil ɗin.
To.
Ai Japan ya fara zuwa shugaban ƙasa. Ai ziyara ce ta a iya cewa nahiyoyi uku.
To amma wannan tafiyar, wannan da muka ga mai mana bayani akai, kaga abu ne mai kyau wanda yake, amma kuma wannan wanda na so a ce ma shine labarin da ya fara zuwa na tafiya wannan rancen. Baba, yaya kake ganin zuwa a ce sai an je har ƙasar Japan an ranto maƙudan waɗannan miliyoyin kuɗi haka za a zo don inganta wutar lantarki?
To na farko dai Hajiya Binta, yanzu ba mu da zaɓi. Saboda shugabanninmu sun riga sun sarayar da tsarinmu na sarrafa tattalin arzikinmu ya amfane mu a cikin gida, mu tsaya da ƙafafunmu.
Haka ne.
Tunda mun riga mun bari al'amari ya yi nisan da yanzu dole sai mun samu kuɗi daga wani wuri za mu iya yin kasafin kuɗi. Kuma tunda
To ai baba, kullum maganar da ake ta yi kenan, a ce za a ranto abu a wannan ɗin lantarki. Mu ba lantarki ita ce a gaba ba.
Lantarki babban al'amari ne.
Babban al'amari ne baba, amma kuma maganar rashin tsaron nan yana damu, yana ciwo 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya.
Ai rashin lantarkin ma yana haddasa rashin tsaron.
Haka ne.
Kin san abin da yasa yake haddasawa? Idan da masana'antu,
Za a ɗebi za a rage za a rage zaman banza.
akwai an ɗebi matasa aikin yi. Kowa yana aiki. Su 'yan fashin daji ba za su samu damar ɗiban jama'a suna shigar da su cikin ayyukansu na riƙe bindiga su je su cutar da mutane ba.
To da wannan kuma dan wannan.
To kin ji inda lantarki yake da muhimmanci kenan. Da haka al'amarin lantarkin nan shine har yanzu abin da za a ce ya gagari kundila game da kowane irin shugabanci na Najeriya. Kowa yana zuwa da dabarunsa. Da haka wannan ranto kuɗi, in dai a lantarkin za a zuba, in dai a masana'antar lantarkin za a yi domin a samar da lantarkin, kuma a yi wa'adi cewa wannan kuɗi sun shigo, wataƙila ma kuma ai ba kuɗin tsabar su Japan za ta ɗauka ta ba mu ba. Wataƙila wata fasaha da take da ita ta yadda ita ta shawo kan rashin lantarkin ƙasarta, ita za ta ba mu. Shine sai a yi kwatanta kuɗin, darajar kuɗin wannan abin da za su yi mana, hidimar da za su yi mana ta wannan kuɗin za su yi mana, da kayan da za su kawo mana, da ƙwararrun ma'aikatansu za su zo su tabbatar an aiwatar da wannan manufa ta samar da lantarkin.
Haka ne to.
Da a nan yawanci kuɗin suke fitowa.
Haka ne.
Ba wai ɗebo su ake a buhuna a taho da su a zo a fara amfani da su a cikin gida ba.
Haka ne.
Da haka babu wani aibu. Masana tattalin arziki sun ce cin bashi ba aibu ba ne, muddin bashin za a sa shi a inda ya kamata.
Eh, to an ce dai za a je
Inda bashi yake da aibu, Binta, shine a je a ciyo shi kuma a je a karkatar da shi a yi sharholiya ko a biya albashi ko allowance ko wani kuɗin kwanan daji, estacode in an tafi, Ko hawa jirgin sama da zagayen duniya ba shi da amfani.
inda bai dace ba.
To wannan shine inda bashi yake.
Tunda sun ce wutar lantarkin idan an ranto waɗannan kuɗaɗe za a yi aiki a kai isasshiyar wuta guraren da ba su da isassun wutar lantarkin.
Yawwa.
Sannan kuma ma'aikatar ta kuma ce wannan lamuni ya zo ne a matsayin ƙari ga wani tallafi na dala miliyan 750 daga Bankin Duniya ƙarƙashin shirin nan na Mission 300 Compact. Tallafin yana nufin samar da wutar lantarki mai ɗorewa ga mutane aƙalla miliyan 17 a Najeriya.
To kin ji, kin ga an fara abin da ake kira wa'adi. Da akwai alamu fa da yawa na an ɗauko hanya na gyara.
To Allah isa, Allah isa.
Illa dai tunda an daɗe ne ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, 'yan Najeriya sun dawo daga rakiyar shugabanci.
Haka ne.
Da haka dole shugabanni sai sun yi wani hoɓɓasa, sun ɗauki matakan dawo da abin da ake kira confidence, wato ƙarfin gwiwa, mu yadda cewa za su iya.
Haka ne kam.
Aminci ya dawo tsakaninmu da su.
Kamar yadda da farko da aka faɗa aka ce ɗin za a yin, ka san al'umma suna ta cewa mu gani a ƙasa, mu gani a ƙasa, mu gani a ƙasa, to ba a gani ɗin ba ƙwarai da gaske.
Eh, yauwa, kai an ce da kare ana biki a gidansu.
Haka ne.
Yauwa. To shine dalilin da yasa dole a ci gaba da yin addu'o'i. Abin da yasa na ce an ɗauko hanyoyin gyara, yanzu kamar wannan ma'aikatar sa lantarki a yankunan karkara da aka bata maƙudan kuɗi ta kuma kashe su ta hanya mai kyau, ta zaɓi jami'o'i da cibiyoyin lafiya take sa musu wutar sola, ta ware su daga tsarin samar da lantarki na ƙasa.
Mm. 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 Na'am. Mm.
To sannan a hankali in ana yin hakan, jihohi na yi, tarayya na yi, ƙungiyoyin duniya suna shigowa suna yi, to wata ran kawai sai mu ga mun wuce wurin.
Mm. Mm.
Yanzu Lagos kin ga ba a ɗauke wutar lantarki.
Allah ya sa. Kwata-kwata.
Kuma ko a nan garin yanzu akwai unguwanni mazauna Kuntau sun tabbatar da cewa ba a ɗauke musu wutar lantarki.
Mm. Mm. Gaskiya ko an ɗauke dai ɗan ƙanƙanin lokaci ne ƙwarai da gaske za ka ga an dawo da shi, amma 24 hours ɗin nan za ka gani suna samun wuta sai dai
Wataƙila suna kusa da jami'ar Bayero. To yauwa, kuma ko ni yanzu yau a Gwangwazo mun kwana da wuta tun da aka yi weekend ɗin nan, ba ran da ba a ba mu wuta tun dare a kwana da ita.
Alhamdulillahi. To amma ni baba sai nake danganta hakan da ko yanayin damuna ne, tunda za ka ga in ba lokacin damuna ba gaskiya ana samun matsalar wuta.
Yanayin damuna yana ƙara samar da lantarki saboda har yanzu mun dogara mafi akasarin hanyar mu ta samar da lantarki hydro ne, shine amfani da ruwa.
Mm. Yauwa. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kuma yanzu tun da madatsun ruwan mu sun cika sun batse, su Shiroro, su Kainji, dole in ba a sarrafa an murza wutar lantarkin an amfani da ita ba, to sai su karye su kuma yi ɓannar da za a daɗe ba a san mafita tattare da ita ba.
Haka ne. Mm. Mm. Ya Allah. Ba a samu. Haka ne gaskiya kam.
Da haka lallai da damuna an fi samun lantarki da kuma lokutan ƙarshen shekara in kamfanoni sun rufe sun tafi hutu kamar Disamba zuwa farkon Januwari, shi ma wannan lokaci ne da ake samun lantarki a ƙasa.
Ana samun wuta sosai. Mm. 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 To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To labarinmu na gaba shine ƙungiyar kare muradun Arewa ta bayyana cewa an kusa kai Arewa bango.
ACF kenan.
ACF kenan. Eh, ta bayyana haka ne yayin taron kwamiti na ƙoli na 78 da ta yi a ranar Alhamis da ta gabata, wanda shugaban ƙungiyar Mamman Usman shine ya faɗi hakan, inda ya gargaɗin yana mai cewa yanzu ba lokaci ba ne da yankin zai zauna ya kame bakinsa ya shiru yana ganin irin yadda al'amura ke ta taɓarɓarewa a wannan yankin.
To wannan matsayi na ACF a 'yan kwanakin na iya cewa ACF ta taso da ƙarfinta, ta kuma taso da zafinta.
Mm. Mm. Mm.
Kusan tana so Arewa ta samu murya ɗaya. Jihohi 19 masu yawan jama'a da suka fi yawan jama'a a ƙasar nan, da kuma mabambanta addinai da ƙabilai da kuma wato al'adu daban-daban.
To. Mm. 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 Mm.
Da kuma Allah ya albarkaci yankin namu da ƙasar noma mai yawan gaske da kuma mutane haziƙai, musamman matasa waɗanda suke jiran kawai a ce musu kule su ce cas.
Mm. Na'am. Mm. Su ce cas.
Haka muke da. Sannan kuma yanki ne wanda mu ne jagaba a fannin siyasa, mu ne jagaba a fannin kasuwanci, mu ne jagaba a fannin mutane masu karɓar jama'a su tare a garuruwanmu domin su gina mana ƙasa, muddin ba su saɓa doka ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Da haka wannan abu da ACF take yi, musamman ƙarƙashin shi wannan sabon shugaba Mamman Michael Usman a SAN, ƙwararren lauya ne mai lambar SAN, wanda kuma ya fito daga tsakiyar Najeriya.
Mm. Mm. Masha Allah. Mm.
Na manta cikakkiyar jiharsa, ko dai Kogi ko Benue ko wani wuri daga nan ɓangaren Mamman Mike Usman ya fito.
To. Na'am. Mm.
A wannan ba ƙaramin wato abun alfahari ba ne a cewa ACF tana so ta zama jagaba wajen samo Arewa mafita.
Mm. Mm. Mm.
Akwai abubuwa da yawa, Hajiya Binta, da Arewa take buƙata.
Gaskiya kam.
Fannin tituna, tun lokacin marigayi Janar Sani Abacha ya taɓa yin wani tattaki zuwa Libya da shi da marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, dukkansu Allah ya ji kansu.
Na'am. Mm. Amin.
Suka je Suka tattauna da marigayi Muammar Gaddafi, Allah ya ji kansa.
Amin.
Za a yi wani titi da ake kira Trans-Sahara Highway. Tun daga Kano za a yi wannan titi, Hajiya Binta, har zuwa Trablus, ita ce Tripoli, babban birnin ƙasar Libya.
Masha Allah.
Wannan titi idan aka yi shi zai taimaka wa jihohin Arewa ainin, tunda mu ba mu da ruwa, ba mu da gaɓar teku, ba kamar Lagos da kudancin Najeriya da suke da ruwa ba.
Haka ne.
To mu kuma ga wani wuri da Allah ya ba mu dama mai amfani da shi tun kafin zuwan Turawa lokacin Trans-Sahara Trade.
Gaskiya.
Mu mutane ne masu alaƙa da ƙasashen Larabawa da ƙasashe irin waɗannan na arewacin Afirka da muke kasuwanci da su, muke al'amura na yau da kullum.
Haka ne. Na'am.
Ta haka ne ma har addini ya zo ƙasar Hausa daga nan wajajen. To wannan abu ake so a farfaɗo da shi.
Masha Allah. Eh.
Wannan titi, ina aka kwana, ina aka tsaya, muna so a ci gaba da yinsa.
Gaskiya kam. Haka ne. To.
Muna so abubuwan da Muhammadu Buhari ya fara, alal misali yin titi daga na jirgin ƙasa daga Kano zuwa Jigawa zuwa Katsina zuwa Maraɗi, shi ma a tabbatar da shi.
Duk a ƙarasa. Gaskiya.
Muna son al'amarin wutar Mambila ya tabbata a dawo da shi.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Muna son masana'antun ƙarafa a Ajaokuta, Alaja, Katsina, Itakpe, duk a dawo mana da su. To duk ta ya za a yi wannan al'amari? Sai Arewa ta haɗu ta yi magana da murya ɗaya. Sai Arewa ta aje bambancin addini, ta aje bambancin siyasa, ta aje bambancin ƙabilanci, ta tuna da sanda su Sardauna da su Michael Audu Buba a wazirin Shandam suke haɗa kai ba tare da bambancin addini, da irin su JS Tarka suka haɗu, da irin su SB Awoniyi suka haɗu, aka ɗinke Arewa ta zama ƙasa ɗaya mai magana da baki ɗaya.
Na'am. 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 Na'am.
To shi ake so a da shine abin da ACF take yanzu.
Masha Allah. Masha Allah. Gaskiya Arewa tana da abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda da a ce za a samu ɗin da ba za ma a furta baki ko kuma mu ce za mu yi yunƙuri mu ce wani abu yana damun mu ba. Amma Allah ya kawo mana ɗauki, kuma ita wannan ƙungiya Allah ya ba ta ikon ci gaba da kare muradun na Arewa.
Amin. Mu ko mu taya su da addu'a.
Insha Allahu.
Saboda mu babban matsalar mu shine da baki muke kashe abu wani lokaci.
Sosai, sosai.
Yanzu wani yana ji sai ya ce a ACF ɗin me tuntuni tana ina ake mana kaza.
Ƙwarai. Gaskiya kuma suna bakin iya bakin ƙoƙarinsu baba.
To an ji ai akwai sanda zaka farga ai.
Sosai.
In dai fargar ba ta jaji ba ne, sai an riga an sare wuyanka. In dai fargar ka yi ta akan lokaci, to ai ta yi kyau, daga nan sai ka ɗora, ka gane kurakuranka na baya, ka kuma sake ɗorawa.
Gaskiya kam. Allah ya sa. To bari mu tsallako nan kuma jihar Kano, ƙungiyoyin farar hula CSOs a Kano sun buƙaci a gaggauta dakatarwa da gurfanar da jami'an gwamnati da ake zargi da hannu a badakalar rashawa da ta kai biliyoyin naira. Na san baba ka ci karo da wannan labarin a satin nan da ya gabata. Na ga na wannan shi darakta ne wanda aka ce ana wato na Abdullahi Ibrahim Rogo, wanda aka ce ana tuhumarsa da karkatar da kuɗi kusan naira biliyan 6.5 tsakanin watan Nuwamba zuwa na shekarar 2023 zuwa watan Fabrairu na wannan shekara da muke ciki.
Gaskiya ne.
A kan fannoni daban-daban ta hanyar kwangilolin bogi wanda ya to don haka a ƙungiyoyin farar hula a nan Kano suka buƙaci da a gaggauta dakatarwa da kuma gurfanar da wannan jami'i na gwamnati.
To, shi dai al'amarin cin yaƙi da cin hanci da rashawa, Hajiya Binta, ba tun yau ba Najeriya ta ɗora ɗamara a kansa.
Na'am.
Sai dai matsalar da ake samu shine rashin ganin sakamakon abu. Shi yasa al'amari yake damun 'yan ƙasa ɗaiɗaiku har da ƙungiyoyi irin waɗannan na civil society organizations, ƙungiyoyin farar hula.
Haka ne.
Kuma abun tun daga ƙololuwa ne, daga tarayya ne. Yanzu misali, mun sha ba da misali, an sha ganin kuɗi maƙudai yanzu ko a lokacin marigayi Muhammadu Buhari akwai sanda aka tarar da an aje kuɗi sababbi bugun Central Bank, daloli, ko kuma bugun Central Bank ɗin America za a ce, tunda daloli ne, a cikin ledojinsu, a cikin sundukai a ajiye a wani gida a Legas, kuɗi masu yawan gaske aka fito da su, har yanzu babu wata hukuma ta ƙasar nan da ta ce aka yi da wannan kuɗi.
To. Na'am. Na'am. Gaskiya kam. To. To. Babu, eh. Sun yi ɓatan dabo.
To ba ko ba dai suna nan ɗin, to ba mu dai 'yan Najeriya ba a ce mana wani irin kyakkyawan amfani aka yi da kuɗin nan.
Har yanzu dai ba a yunƙuro an ce ga
An yi su don a inganta asibitocinmu ko harkokin iliminmu ko kuwa titunanmu na yankunan karkara da koyaushe suke a ragargaje, musamman lokacin damuna.
Gaskiya kam. Gaskiya kam.
Ya aka yi da wannan kuɗi?
Gaskiya kam.
Sannan mun da suka riƙe mukamai tun daga 1999 kawo yanzu, a ce ma an ja layi kafin 1999, to zuwa yanzu 'Yan siyasa hanshaƙai guda nawa ne fakirai da ba su fi ƙarfin a cefanen gidansu ba suka zama hanshaƙan masu kuɗi da su da 'ya'yansu da matansu da dangin matansu da abokansu da classmates ɗinsu.
Gaskiya kam. Ba a wannan binciken. Gaskiya.
Me aka yi musu?
Gaskiya kai da zarar mutum ya hau kujerar iko kawai sai ka gan shi a cikin 'yan wannan kaɗan ɗan lokaci kaɗan sai ka ga ya ɗaga.
Ɗan ƙanƙanin lokaci rayuwarsa ta sauya.
Ƙwarai da gaske, sai dai ya taho ana buɗe hanya.
Wanda ma suka ɗan haƙura suka zauna a cikin gari ne, cikin jama'a, sai su saye gidajen maƙota, su yi ta bigewa suna manya-manyan fadoji na ƙasaita.
Ya salam. Gaskiya.
Bayan shekarunsu ma sun ja, ɗan abin da ya rage musu na rayuwa ba shi da yawa.
Gaskiya kam.
Amma duk da haka abin da suka sa a gaba su kwashi kuɗi.
Amma kuma a zuciyar duniya tana cikin zuciyar. Gaskiya. Gaskiya kam.
To shi yasa kika ga wannan ƙungiyoyi sun taso tsaye. Wannan yunƙuri nasu yana da kyau. Amma kamar yadda na ce, Hajiya Binta, akwai abubuwa da dama da suka daɗe ba a warware su ba.
Na'am.
Da haka irin waɗannan ma in sun zo kawai za a yi hayaniyar farko, abin kamar gishirin Andrews ne, ya tashi fu sannan sai ya kwanta.
Gaskiya kam. Shikenan a ya wuce wajen. Subhanallah. Fu shikenan yayi ƙasa.
To haka yake. Yanzu gwamnati za ta iya ansa musu ta ce eh, za a dakatar da wannan.
Za a yin amma shikenan kuma.
In an dakatar da shi ɗin, watakila in ba korarsa aka yi daga aikin gwamnati ba, in kuma korar tasa ma aka yi, sai ka ga ba a gurfanar da shi an ƙwace dukiyar da ake zargin cewa ya ta al'umma ce da ya danne ba.
Gaskiya. To Allah ya ganar da su, baba.
Amin.